Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu. Mai suna Ƙaddarata sanadin haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Farin take cewa, waye muradin naki? Me yasa sakin ya zama katanga a gare ki da shi? Farin, na gaya miki iya abin da zan iya gaya miki, kuma shi ne ba wai don ki ji daɗi ba ne, a'a, kawai sai don raɗin kaina. Har yanzu kuma ina kan bakana, ki ci gaba da yaƙata. Ni kuma zan ci gaba da kare kaina ta hanyar mai da takubban da kika waso zuwa kanki. Abin da kike yi tamkar kina ragen aiki ne ta hanyar bani damar juya wasan zuwa kanki. Tashi ki bani guri. Ta faɗa cikin tsawa. Kai tsaye ɗakinsu ta faɗa ta zube a ƙasa. Abin da ya tsaya mata a kai shi ne. Abin da ya tsaya mata kaɗai ya ishe ta, bare a kai ga tashin hankalin da take ciki. Wannan wace irin fitina ce ta shigo rayuwarsu? Tabbas Ummi fitina ce babba a gare su. Yanzun dama wai duk akan so take wannan mugun halin? Dama akwai mutane irin Ummi a duniya? Ita dai kam tana ganin wannan abin son zuciya ne kawai. Amma wane irin so ne zai sa ta jefa rayuwar mutane cikin haɗari? Ɗagowa ta ta dubi Salma wadda a yanzu bacci take, wanda kana kallo ka san ba na daɗi ba ne. A yanzu ne Farin take jin wani ƙarfin zuciya akan yaƙar Ummi. Tsaf ta shirya da aiwatar da ƙudurinsu na son fara ceto Salma kafin Abban tsakiya. Yau da wani irin ciwon ciki Farin ta tashi, birgima take yi kai ka ce ranta ake zarewa. Duk ta bi ta ruɗe mutanen gidan, kuka take yi sosai tana zabura kamar mai aljanu. Ummi kanta sai da ta ɗan tsorata da yanayin ciwon Farin ɗin. Sashin Yadikko aka tarkato ta. Daga nan Mamma ita ce matar Abban ƙasa ta kira Dadi, cikin mintuna kaɗan sai gashi. Kai tsaye ya ce da Ummi ta kira Dr. Hisham ta sanar da shi za su zo yanzu. Saboda yadda Farin ta ɗaga masa hankali, babu wanda ya iya zama a gidan hatta da Dada. Yadikko cewa ta yi ta zo su tafi sai hankalinta ya fi kwanciya. Dama Ummi zuwanta ya zama kamar dole tunda ita ce uwarta. Kaf hankalinsu ya gushe, sun manta da Salma baiwar Allah. Ko a can asibitin ba sararawa ta yi ba, kiran mutuwa kawai take yi yayin da hannu yake cikin na Ummi kamar wadda ba ta son rabuwa da ita. A hankali ta fito daga maɓoyarta, fuskarta a lulluɓe, ba za ka taɓa iya gane ko wace ce ba saboda yadda ta kai matuƙa wajen rufe fuskarta. Baba mai gadi yana cikin ɗan ɗakinsa a kwance saboda shi ma yau ɗin da gudawa ya tashi, shi ya sa ko da suka fita daga gidan ya ƙulle. Ya kwanciyarsa, sai idan cikin ya motsa ya tashi ya shiga ɗan banɗakinsa. A hankali ta sa mukullin da ta zo da shi ta buɗe gate ɗin ba tare da ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsin da zai ankarar da Baba mai gadi ba. Cikin sakanni ta shige kai tsaye kuma ta nufi ɓangaren Ummi tare da shigewa ɗakin Ummin. Sosai ta haɗa gumi wajen neman allurar. Duba wayarta ta kuma yi, tabbas wannan ce durowar da allurar ke ciki, to amma ya aka yi bata ganta ba? Kar fa wankin hula ya kai su dare. Dr. Hisham ne ya fito daga ɗakin da Farin take yana cewa ciwon su ne na mata, gashi kuma ba mu da allurar, yanzun nan ta ƙare. Yanzun nan ta ƙare wallahi. Ya faɗa yana duban daɗin sama. Ummi ce ta matsa tana cewa in dai wannan allurar ce ina da ita, bari na sauri na je na ɗauko. Karaf sai a kunnen Farin. Cikin sauri tai kamar za ta yi amai ta faɗa ban ɗaki cikin wani irin rawar jiki, da gaggawa ta ɗauko wayarta ta shiga tura Adda Kulsum text. Tana cikin haƙilan neman allurar ta ji alamun shigowar saƙo, da sauri ta buɗe. Adda Kulsum, ki yi sauri, ga nan Ummi ta taho gidan, kuma kin san ba tazara ne da mu ba, yanzun za ki ganta, don Allah Adda Kulsum kar ki bari Ummi ta ganki. Cikin tashin hankali ta mayar mata da cewa Farin, na rasa su, ba sa inda kika ce suna nan, duk da na duba ko ina, wallahi muna cikin matsala. Farin da sauri ta fito daga banɗakin bayan ta karanta saƙon Adda Kulsum. Wani irin zufa ce ke sauko mata, sai ta ji ciwon tashin hankali na gaske ya kama ta. Da za ka saurari zuciyarta kuwa tabbas sai ka ji irin bugun da take yi tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito. Ummi sai da ta ƙwanƙwasa kana Baba mai gadi ya fito ya buɗe mata gate yana yi mata ya mai jiki. Shigewa tai tana amsawa.
Ƙarar buɗe ƙofar da Adda Kulsum ta ji shine ya kusa sa numfashinta zarcewa. Zaro manyan idanunta irin na Farin ta zuciyarta na wani irin gudu suna tsere da numfashinta. A can asibitin ko yanzu kusan cutar Farin ta koma ta gaske. Dr. Hisham kanshi sai da ya tsorata da yanayin yadda zuciyarta take bugawa. Kai tsaye ya shiga bata taimakon gaggawa. Amma ina kamar tura ta suke saboda ta yi kamar sai ta yi kamar za ta dawo daidai sai ta tuna Ummi na can a halin yanzu ta rasa Adda Kulsum a ɗakinta. Da ta tuna hakan da take yi ne fargaba take sa wa zuciyarta ƙara saurin gudunta yayin da numfashinta ko yake wani irin sarƙewa kamar wadda take neman shiɗewa. Yadda hankalin ahalin nan ya kuma tashi abun ba mai misaltuwa ba ne kafin ka ce mai dukkan 'yan uwan nan kaf waɗanda ba sa kusa sun hallara a cikin asibitin. Majinyata da kansu bayan likitoci yau sai da suka san cewa an kawo 'yar gata cikin wannan asibitin. Saboda duk wanda ka duba idan baka ga hawaye a idanunsa ba to tabbas zaka gano tashin hankalin da ya fi kuka. Su kansu iyayen nasu maza dauriya suke yi a duk kuwa ta gaji da kuka da kororoto ta koma salati da hailala. Allah sarki Dada, Farin tana kwance ne kawai amma abin da take ji a ranta da zuciyarta zai iya zama kwatankwacin na Farin. Dada jarumar uwa ce wadda ta zama abar alfahari ga dukkan iyalanta. Allah ya yi mata juriya da dakiya akan duk wani abu da ya kasance na tashin hankali. Tunda ta zauna a waje ɗaya ko ƙwaƙƙwaran motsi bata cika yi ba, carbi ne kawai a hannunta take ta dannawa. Muhsin ne da shi ma bai daɗe da sauka ba, don dama yana hanyar zuwa Adda Fatima ta sanar da shi abin da ke faruwa. Zama ya a gefenta cike da tausayinta, don duk da Dada tana ɓoye son 'ya'yanta amma soyayyar Farin bayyananniya ce a gurinta. Duk da ita ma takan yi ƙoƙarin ɓoye hakan saboda kawaici amma hakan bai hana mutum ya gane ba. Dada, don Allah ki yi haƙuri. Maryamanki za ta samu lafiya da izinin Allah. Kallon shi kawai ta yi ba tare da ta iya furta komai ba, ta ɗauke kanta tana.
Adda Nawwara ce ta ce, anya kuwa Kulsum ta san halin da ake ciki?
Mamma ta ce gaskiya ba na tunanin hakan don da ta sani ita za ki fara gani a cikin asibitin nan. Adda Nawwara ta ɗaga wayarta da ke hannunta ta fara kiran wayar Adda Kulsum. Tunda Ummi ta shiga ɗakin take bin sa da kallo sai take ganin kamar ba haka ta fita ta bar ɗakin ba. Kawar da wannan tunanin ta tare da nufar durowar da take ajiye magungunanta masu mahimmanci da allurai. Kai tsaye ta sa muƙullin ta buɗe. Garin laluben allurar duk sai ta wargaza kayan can ciki. Can ciki ta hango ta tana ɗauka ta yi hanyar waje don fita daga ɗakin. Ƙarar ringin ɗin wayar da ta ji shi ya sa ta tsayawa cak. Duba wayarta ta yi kana ta ɗaga. Daga asibiti ne mama ta kira ta akan ta yi sauri ta kawo allurar. Ga nan Farin rai a hannun Allah. Jin hakan ya sa Ummu saurin fita daga ɗakin duk da haka sai da ta duba Salma. Rufe Salman ta yi saboda haka nan take jin kamar something is wrong. Jefa key ɗin ta yi cikin jaka kana ta ƙulle falon ma sannan ta fita da sauri ta faɗa motar Baba mai gadi ya taso da sauri ya buɗe mata ƙofa ta fita. Yana mata a dawo lafiya tare da yi wa Farin mutuniyar shi addu'ar samun lafiya. Wata ƙaƙƙarfar ce zuciya Adda Kulsum ta sauke, tabbas da zuciya na faɗowa ta san da tuni tata zuciyar ta faɗo saboda tsananin bugu da firgici. Cikin sauri ta nufi durowar da Ummi ta manta ta fita ta bar ta a buɗe. Zakulo magunguna da alluran da ke ciki ta fara yi tana yi tana dubawa har Allah ya taimake ta ta gano wadda suke nema tare da ruwan maganin. Ɗauka ta yi tare da saurin fita daga ɗakin kai tsaye ta nufi ɗakin su Farin ɗin. Turus ta a bakin ƙofar bayan ta tabbatar da cewa a rufe take kuma ba muƙulli a hannunta. Wannan shi ne ana wata ga wata. Ashe tashin hankalin da saura kenan. Kamar a mafarki ta ji muryar Ummi tana ba wa su Abba haƙurin jimawar da ta yi. Miƙa wa Dr. Hisham allurar ta tana cewa yi sauri don Allah dakta kai mata. Wani kallo Dr. Hisham ɗin ya mata yana mai daɗa sarawa shu'umanci tare da makircinta. Karɓar allurar ya shige ɗakin da aka kwantar da Farin ɗin. Yana ƙoƙarin yi mata allurar ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar cewa don Allah dakta ka kira min Ummi ina son ganin ta. Ya ce to amma ai kya bari a yi allurar ko? Girgiza kai ta yi kana cikin hawaye ta ce Dr. Hisham ba zan taɓa bari ka yi min allura ba in dai ina cikin hayyacina. Murmushi ya kana ya ce saboda me za ki ce haka? Saboda kai macuci ne. Kai macuci ne kuma maha'inci munafiki wanda yake cin amanar ƙasarsa da aikinsa.
Ta faɗa kai tsaye tana duban fuskarsa. Dariya ya yi tare da cewa, Farin, kina tunanin za ki iya kuɓuce min ne a yayin da na zo zurkuɗa miki duk allurar da na so? Na gaya maka dai ba zan taɓa baka wannan damar ba, kawai ka je ka kira min ɗaya azzalumar irinka. Ni fa Farin kar ki ga laifina saboda ni aiki aka saka ni. Yayin da ni kuma ban iya ganin kuɗi in ƙyalewa, don haka duk irin aikin da aka saka ni in dai za a biya ni to kuwa zan aikata shi ko meye. Kin ga kowa da nashi dalili mai ƙarfi na aikata son zuciyar shi. Rufe idanuwanta tai tana jin ɗacin maganganunsa a kan harshenta. Fuskarsa kuwa kamar dodo haka ta zamar mata. Gurin ƙyamar kallo. Dariya ya yi kana ya fita ya kira Ummi kamar yadda ta buƙata. Zuba wa Ummin ido ta yi tana son karantar yanayinta. Ta sani cewa ko da Ummi za ta ɓoye mata ganin Adda Kulsum, to kuwa tabbas fuskar Ummin za ta nuna mata gaskiya. A ɗan fusace Ummi ta ce, uban me zan yi miki kuma bayan wahal da ni da kika yi na zuwa samo allurar da za a yi miki? Cikin ɗan hawaye ta haɗe hannuwanta guri ɗaya kana ta ce, don Allah Ummi ki bari haka. Zan sama miki duk abin da kike so in dai har za ki fita daga rayuwarmu. Murmushi ta mai kama da na takaici ta ce, Farin, ba za ki taɓa iya sama min abin da nake so ba. Don haka ki ma bar wannan zancen. Wato har kin karaya kenan. Wa ya gaya miki faɗa da zakanya mai yiwuwa ne? Kuma ki sani cewa tun da aka fara sai an gama, dole ne mu kawo ƙarshen yaƙin don ganin wanda zai nasara da wanda zai faɗi. Ina ga ma tashin hankalin da ya sa ki cuta kenan har kike neman rasa ranki. To ki yi haƙuri don Allah kar ki mutu. Saboda ni ba na son mutuwar ki da sauƙi. Na fi so baƙin ciki ya kashe ki, damuwa da kunya su ne silar ƙarshen ki Farin. Ba zan taɓa bari ki tafi lahira cikin salama ba. Turo ƙofar da ake son yi shi ya sa Ummi saurin komawa kusa da Farin tana shafa kanta cikin yanayin tausayawa da lallami. Ai ko su Abu ne kaf ɗinsu suka shigo don duba lafiyar Farin ɗin. Kowa hankalinsa na kan Farin yayin da ita kuma hankalinta yake can kan Adda Kulsum. Dan a yanzu ta tabbatar da cewa Allah ya kuɓutar da Adda Kulsum. Ko ta ga alluran? Fatanta kenan Allah ya sa su gama aikin nan lafiya ba tare da kowa ya gane ba. Bare kuma uwa uba Ummi. Adda Karima ce ta ce, wai kuwa babu wanda ya tuna da Salma da ke gida? Tsit ɗakin yayi sai bayan wasu sakanni da ta ce, gaskiya ba mu kyauta ba. Duk ɗinmu a rasa wanda zai iya kara ya zauna da yarinyar nan, gaskiya na ji kunya. Ta faɗa cikin jin rashin daɗin abin da suka aikata. Kowa ya san gaskiya da ta faɗa, hakan ne ya sa babu wanda ya iya cewa komai sai ƙoƙarin komawa gidan da suke yi. A nan ne ma Ummi ke ba su tabbacin cewa da ta koma gidan sai da ta duba lafiyar Salma har ma ta rufe ƙofar saboda ta san ita kaɗai ce a gidan. Take hankalin Farin ya kuma tashi saboda ba ta da tabbaci akan ko Adda Kulsum ta gama abin da ya kai ta. A hankali ta faki idanunsu ta duba wayarta sai ma ta ga ashe Addan ta yi mata text. Da sauri ta mayar mata akan cewa ta duba cikin kofin fulawoyi da ke saman TV plasma ta falon, akwai key ɗin ɗakin har ma na falon duk za ta samu a ciki. Cikin sauri Adda Kulsum ta duba ta ɗauki keys ɗin ta dinga kwaɗawa. Ta dinga gwadawa har Allah ya sa ta samu na ɗakin. Buɗewa ta cikin hanzarin da bata san tana da shi ba. Da gudu ta nufi inda Salma take kwance, amma ba bacci take ba yanzu. Adda Kulsum ta ce, Salma, ba mu da isasshen lokaci yanzu haka jirgin mu saura mintuna 15 ya tashi. Duk tana magana ne cikin ƙoƙarin haɗa maganin da allurar da duk ta gama sanin bayanansa a jikin kwalbar. Ba ta maganin ta yi ta hanyar buɗe bakinta ta zuba mata kafin cikin sauri ta kama jijiyar hannunta ta yi mata allurar a wannan ɓangaren. Kulsum ba ta da matsala saboda abin da ta karanta kenan. Cikin tattaro dukkan ƙarfinta ta ɗago Salma ta haɗa ta da jikinta sai Salman ta yi mata nauyi. Kasancewar duk wasu gaɓoɓinta a sake suke, da ƙyar ta dinga jan ta har suka fita falon. A nan ta dinga gwada maƙullai har ta samu na falon ya buɗe shi ma. Wani irin dum ƙirjinta ya ba da saboda ganin Baba mai gadi na ƙoƙarin buɗe gate, wanda hakan yake bata tabbacin wani ya dawo gidan. Farin da ke cikin mota ta gaba kuma motar Ummi, wato motar da ta fara shigowa. Abin da ya faru a asibiti lokacin da ta ci za su dawo gida hankalinta ne ya kuma tashi, shi yasa ta ce ita ma za ta bi su in ya so Dr. Hisham ɗin ya dinga zuwa yana duba ta. Ba su yi mata gardama ba, hakan ya sa aka ba ta sallama suka taho gidan baki ɗaya. Zubawa hanyar ɓangaren Ummi ido ta yi tana jin duk wani motsi da za a yi shi tamkar a saman ƙirjinta ne.
Duba wayarta ta ga ko Adda Kulsum ta turo mata saƙo, sai ta ga har yanzu babu wani saƙo daga Adda. Suna fitowa gaba ɗaya sai suka nufi ɓangaren Ummi, saboda kowa a halin yanzu hankalinsu yana kan Salma da son sanin halin da take ciki. Babu yanda Farin ta iya, haka ita ma ta shiga bin su, amma sai Yadiko ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "A'a Farin, ku je ɓangare na ke da Fatima, tunda kin ga jikin naki ba daɗi." "A'a Yadiko, idan ban ga halin da Salma ke ciki ba, ba zan samu kwanciyar hankali ba." Kowa ya san wace ce Salma a wajen Farin. Don haka babu wanda ya kuma tankawa, sai ma Adda Zulfa da ta kama Farin ɗin ganin kamar jikinta babu ƙwari. Duk takun da za a yi zuwa ɓangaren Ummi tamkar ana mata dukan lugude ne cikin zuciyarta. Da dai ta ga ba ta da wata mafita, kawai sai ta shiga addu'o'i babu ƙaƙƙautawa. A rufe ƙofar falon take kamar yadda Ummi ta tafi ta bar ta, sai da ta sa key ta buɗe kafin su ɗunguma zuwa ciki. Duk da haka Farin bata samu natsuwa ba, don ba ta da tabbacin cewa ba za su samu Adda Kulsum a cikin ɗakinsu ba. To amma ganin Ummi ta sa key tana buɗe ɗakin nasu, sai hakan ya fara bawa Farin mamaki. Hakan ya sa ta yi tsam tare da zuba wa ɗakin da Ummi ta buɗe idanu. Tana mai wurga manyan idanunta saƙo da lungu na ɗakin, tana neman inda za ta hango Adda Kulsum. Idanunta ta mayar kan gadonsu inda Salma ke kwance lulluɓe, bacci take hankalinta kwance. Da sauri Farin ta nufi gadon, a hankali ta sa hannu za ta buɗe fuskarta. Ammi ta ce, "A'a Farin, ki rabu da ita, tunda kun san in dai aka bata maganin nan dole sai ta kai ƙa'idar lokacin da zai sake ta." Yadiko ta ce, "Haka ne, yanzu mu rabu da ita mu je mu duba bawan Allah Abban Tsakiya." Abban Tsakiya take nufi da ke tunda cutar ta same shi haka take faɗa masa. Yadiko ta ce, "Farin, ki kwanta ke ma ki huta, ko a nan ko ɓangare na." Da sauri Farin ɗin ta ce, "I, zan ɗan watsa ruwa a nan, daga nan zan dawo ɓangaren ki." Dukkansu suka juya, kowa ya fita, aka janyo ƙofar aka bar Farin a ciki. Daga nan suka nufi ɓangaren Abban Tsakiya. Abin da ya sa shi barinsa bai ɗaga musu hankali ba, ya riga da ya saba kuma shi baya fahimtar komai. Saɓanin sama ya ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.